Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Donald Trump da ke neman takaita kariyarsu a shari'ance kan abin da mutane suka wallafa. Manyan gasannin ƙwallon ƙafa biyu na Turai sun sanar da shirye-shiryensu na ci gaba da wasanni a watan gobe. Shekara aka ce kwana, yau ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke cika shekara guda da sake ɗarewa karagar mulki a wa'adi na biyu.
Gaskiya ni magoyin bayan shi ne sosai, sai dai an ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa. Mu mun kasa gane ina aka dosa a gwamnatin.
Yanzu ba wani abu da na gani a ƙasa illa masifa da bala'i da muke cikinta. Nan da Kaduna yanzu haka yau shekara na ɗaya ban tafi ba sakamakon inda ake cikin mummunan yanayi.
Mun kasa, mun tsare, mun zaɓe shi don mu talaka mu ji daɗi, amma gashi yau talaka yana cikin wahala.
To za mu ji dalilan waɗannan 'yan Najeriyar da kuma wasu da ke ganin farin shugaban. Jamhuriyar Nijar ta samu ƙarin ƙwarin gwiwa a yaƙin da take yi da masu ikirarin jihadi bayan samun wani tallafi na kayan aikin soja daga Amurka.
Mota 10 sun kama da kuma bancin waɗannan motocin 10 sun yi mina babban magazin inda za mu gyara motoci, inda za mu sa fes da tashi da sauransu.
Ma ji aikin waɗannan motocin soja. To kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto muku labaran duniya, sunana Muktar Adambawa. Kamfanonin shafukan sada zumunta sun yi matuƙar suka ga wata dokar shugaban ƙasa da Donald Trump ya sanya wa hannu da ke neman takaita kariyarsu a shari'ance kan abin da mutane suka wallafa. Twitter ya ce dokar mayar da martani ce kuma an sanya siyasa. A cewar kamfanin za kuma ta zama barazana ga 'yancin faɗar albarkacin baki a intanet. Google ya yi kirarin cewa matakin na Trump zai kawo cikas ga tattalin arzikin Amurka, daidai lokacin da Facebook ke cewa zai ƙarfafa gwiwar shafukansa su tace duk wani abu da ka iya ɓata wa wani. Mr. Trump ya ɗauki matakin ne bayan Twitter ya yi wa saƙonninsa biyu tambarin cewa sun saɓa wa fahimta. Trump ya ce manyan kamfanonin sada zumunta na da iko mai yawa na tacewa da sanya tarnaƙi ga ra'ayoyin masu amfani da shafukansu, abin da kuma yake son ya dakatar kenan. Ana ci gaba da zanga-zanga a dare na uku cikin birnin Minneapolis na Amurka game da mutuwar wani ba Amurke baƙar fata da baya ɗauke da makami a hannun 'yan sanda. An tura jami'an tsaron ƙasa su je su taimaka wajen dawo da doka bayan tarzoma da ta ɓarke tun daren Laraba. Masu gabatar da ƙara sun ce ba su shirya tuhumar 'yan sandan huɗu da aka ɗora wa laifi, wato da aka ɗora alhakin kisan George Floyd a farkon wannan mako ba. Amma suna da cewa abin da suka fi mayar da hankali a kai shine bincika batun kisan.
The city's police chief has now apologized, but there have been growing calls for the officers involved to face criminal charges.
Wakilin BBC ya ce babban baturen 'yan sanda na birnin a yanzu ya fito ya nemi afuwa.
After a second night of violent protests in Minneapolis,
Sai dai ana ƙara samun kiraye-kirayen a tuhumi 'yan sandan da aikata babban laifi. Mutuwar Mr. Floyd ta janyo nuna gagarumin ɓacin ran jama'a da kuma sake bijiro da sukar da ake yi kan yadda 'yan sanda ke tunkarar Amurkawa baƙaƙen fata. Ɗaruruwan makarantu a Koriya ta Kudu sun rufe kwanaki ƙalilan da sake buɗewa saboda ƙaruwar mutanen da suka kamu da corona. Ana alakanta mafi yawan mutanen da annobar ta sake harba da wasu makama kan gidajen ajiyar kaya da ke yammacin Seoul, babban birnin ƙasar.
And officials have said the facility was not strictly complying with infection control measures. Traces of COVID-19 were even found on workers' shoes and clothes.
Wakilin BBC kenan take ruwaito jami'ai na cewa masu wurin ba sa aiki yadda ya kamata da matakan takaita yaduwar cutar, kuma an gano alamun cutar har a takalman ma'aikata.
The fear of further infection.
Makarantu sama da 800 ne a yankin suka koma karatu ta intanet, yayin da hukumomi ke kira ga kamfanoni su ba da damar aiki daga gida. An faɗa wa mutane su guji shiga manyan tarika kuma an rufe gidajen tarihi da dandulan shaƙatawa. Mutum 56 aka ba da rahoton sun sake kamuwa da corona a jiya, bayan samun 79 a shekaran jiya Laraba. Labaran duniyar na zo muku daga sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro a Lebanon za su fara cin tarar duk mutumin da suka kama a bainar jama'a ba tare da sanya takunkumi ba daga yau. Ala dole fasinjojin da ke shiga ababen hawa na jama'a su sa takunkumi ko kuma a ci tarar su kwatankwacin dala 16, kimanin naira 6,000. Hukumomi sun fara rabon takunkumai har miliyan 1 kyauta. Jami'ai na ƙarfafa gwiwar mutane su kai rahoton duk wani mutum Da suka gani yana barazana ga sha'anin lafiyar jama'a ta hanyar keta dokokin kulle. Manyan gasannin ƙwallon ƙafa biyu na Turai sun sanar da shirye-shiryensu na ci gaba da wasanni a watan gobe. Ministan wasannin Italiya Vincenzo Spadafora ya ce za a ci gaba da karawa a babbar gasar ƙasar ta Serie A ranar 20 ga watan Yuni. Ya ce yana fata za a yi karawa ta biyu a zagayen dab da ƙarshe na cin kofin Italiya mako guda kafin nan. Ƙungiyoyi biyu ne daga Milan, ɗaya daga cikin biranen Italiya da suka fi fama da annobar corona, kuma har yanzu suna cikin wannan gasa. Tun da farko gasar Premier Ingila ta bayyana cewa za a ci gaba da wasanni ranar 17 ga watan gobe, amma bisa amincewar gwamnati. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda kuka ji a labarai, ana can ana ci gaba da zanga-zanga cikin dare na uku a birnin Minneapolis kan mutuwar wani Ba'amurke baƙar fata a hannun 'yan sanda. Gwamnatin jihar Minnesota ta tura jami'an tsaron ƙasa don maido da doka da oda bayan ɓarkewar hargitsi, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Sani Aliyu.
Ofishin mai shigar da kara na jihar Minnesota ya ce bai gama binciken yadda wasu 'yan sanda farar fata su huɗu suka sanadin mutuwar wani mutum mai suna George Floyd a farkon wannan makon, abin da ya tayar da hankulan mazauna birnin Minneapolis har ta kai ga mummunan tashin hankali ya barke. Sannan ganin cewa irin wannan matakin da 'yan sanda kan ɗauka kan baƙaƙen fata a Amurka ya zama ruwan dare gama duniya. Yadda waɗannan 'yan sandan huɗu suka yi sanadin mutuwar Mr. Floyd ya fusata baƙaƙen fata matuƙa. Gwamnan jihar Minnesota, Tim Walz, ya ce shugabannin al'umma ne suka buƙaci ya tura jami'an tsaro na ƙasa, wato National Guard, bayan da masu zanga-zanga suka ɓarnata dukiya mai yawa a daren Laraba har ta kai ga sun cinna wasu manyan gine-gine wuta a birnin. Ɗaya daga cikin waɗanda suka buƙaci a tura jami'an tsaro na ƙasa shine Melvin Carter, magajin garin St. Paul.
For all of us whose fathers, whose sons, whose nephews, or whose selves that could have been, our demand has to be that we take this energy
Magajin gari Carter kenan ke cewa ga dukkan waɗanda mahaifinsu da 'ya'yansu da 'yan uwansu ko ma su kansu wannan abin takaicin ya iya shafa.
and channel it
Buƙatar mu a yau ita ce mu yi amfani da wannan damar domin hana irin wannan abin takaicin sake faruwa har abada.
prevent like that from ever happening. Towards helping prevent something like that from ever happening again.
Ma'aikatar Shari'a ta Amurka da kuma jami'an 'yan sanda na FBI sun ce za su ba binciken kisan George Floyd muhimmanci sosai domin hukunta dukkan waɗanda aka samu da laifi. Amma duk da cewa an kori 'yan sandan huɗu daga aiki, da alama baƙaƙen fatar Amurka ba za su gamsu ba har sai sun ga an hukunta su.
A gaida Sani Aliyu. To idan muka je Najeriya kuma, yau ne shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ke cika shekara guda da sake hawa karagar mulki bayan sake zaɓensa wa'adi na biyu. Rana ita yau ne bara shugaban ƙasar ya yi alwashin ci gaba da ayyukan alheri tare da gyara kurakuransa na baya. To ko yaya 'yan Najeriya ke kallon tafiyar gwamnatin Buhari zuwa yanzu? Ga rahoton Ibrahim Isa.
The principal thrust of this new administration is to consolidate on the achievements of the last 4 years.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan bara a wajen bikin ranar demokuraɗiyya ta ƙasar, kuma a wajen ne ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa ta dogewa akan aƙidoji da manufofin da ya ce an santa da su, musamman ma ɗorawa akan inda ta tsaya wajen inganta tsaro da bunƙasa tattalin arziki da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Gwamnatin APC mai mulkin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Buhari na ikirarin cewa ta taka rawa a ɓangaren tsaro, kasancewar ta karya lagon mayaƙan Boko Haram, sannan ta aiwatar da wasu manufofin da suke taimakawa wajen bunƙasa tattalin arziki bayan nasarar da take ikirarin samu wajen yaƙi da rashawa. Don haka ya kyautu a jinjina mata. Amma ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya na nuna cewa sun ƙosa da gwamnati. To a nan ina unguwar Wuse ne, ɗaya daga cikin manyan unguwannin da ke Abuja, kuma galibin jama'a suna zaune ne a gida sakamakon yaƙi da ake da annobar corona. Kuma ina kusa da wani sansani waɗanda galibinsu matuƙa ne.
Gaskiya ni magoyan bayan shi ne sosai, sai dai an ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa. Mu mun kasa gane ina aka dosa a gwamnatin.
Yanzu idan da shugaba Buhari zai sake tsayawa takara, ya?
Gaskiya Ba zan iya sake zaɓen shi ba.
Ni dan a mutum Buhari ne, to amma yanzu ba wani abu da na gani a ƙasa illa masifa da bala'i da muke cikinta. Nan da Kaduna yanzu haka yau shekara na ɗaya ban tafi ba sakamakon inda ake cikin mummunan yanayi na tsaro, hankalinka ba zai kwanta ba, kai kana tunanin masu garkuwa da mutane suna iya tafiya da kai.
Ina ganin na kai wajen wata 8 ban je Kano ba sakamakon hanya ba kyau. Kuma shi ne muke ganin zai iya gyara mana tsaron tunda muna ganin ai wannan tsohon soja ne.
Wani gashi har shekara ɗaya ta shuɗe, amma gaskiya jiya yau a Katsina dai gaskiya babu wani canji, babu wani canji da aka samu. Ba ma kamar kan harkokin tsaro.
Gaskiya ni dama ban zaɓa ba, kuma gaskiya yanzu ga tafiyar da ake ciki kuma bata karyata ni ba. Mun kasa mun tsare mun zaɓe shi don mu talaka mu ji daɗi, amma ga shi yau talaka yana cikin wahala. Shinkafa mudu ɗaya ₦1000 ne.
'Yan magana dai kan ce inda aka ƙi wani da kwana nan wani kan so shi da shekara. Wasu 'yan Najeriya na ganin alfanun gwamnatin shugaba Buhari.
Ban taɓa samun ko in ji wani shugaban da yake tallafa mu ƙananan 'yan kasuwa da sunan su yi huɓɓasa su taso su dogara da kansu irin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba. Ni manomi ne, ina jin daɗin taimako da yake ɓangaren manoma.
Abubuwa da dama sun faru a wannan shekara guda da shugaba Buhari ya yi bayan sake zaɓarsa da aka yi, kuma wasu daga ciki sun daɗaɗa wa 'yan ƙasar, yayin da wasu kuma aka samu akasi, ciki har da fara biyan ma'aikata albashi mafi ƙanƙanta na ₦30,000, da kuma matakin da gwamnati ta ɗauka na rufe iyakokin ƙasar da ke tudu da nufin hana fasa ƙwauri. Ga kuma takun sakar da ƙungiyar malaman jami'a ke yi da gwamnatin sakamakon zarginta da gazawa wajen cika alkawari. Har wa yau a cikin shekarar ne aka yi ta faɗan zakaru ko nuna yatsa tsakanin wasu mukarraban shugaban ƙasar, inda aka ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro na zargin marigayi shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Malam Abba Kyari da yin shishigi a aikinsa. Saɓanin yawaita bulaguro zuwa ƙasashen waje da shugaba Buhari ya yi a cikin shekaru hudun da suka wuce, a wannan shekarar siyasa mai ƙarewa, shugaban ƙasar ya shafe kusan rabinta ne yana zaman gida. Abin da ba a sani ba shine ko annobar corona ce ta takaita masa tafiye-tafiyen ko kuma wani sabon salon takun mulki ne. Irin kalaman da ke fitowa daga bakin 'yan Najeriya da dama dai na nuna cewa sai gwamnati ta yi da gaske kafin ta burge su. Gashi lokaci na ƙurewa kasancewar saura mata shekara 3, ga kuma ƙalubalen da take fuskanta na ƙarancin kuɗin shiga sakamakon faɗuwar farashin mai a kasuwannin duniya da kuma yadda annobar corona ke durƙusa da ɓangarorin kiwon lafiya da na tattalin arziki a duniya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
Tuma Dalla, sufa 'yan adawa koya suke kallon kamun wannan ludayi? Tambayar da Usman Minjibir ya yi wa wani jigo a ɓangaren adawa na Najeriya, Buba Galadima.
A zamanin Jonathan inda ake da rashin tsaro ya yi ƙauri shine Borno, Yobe da Adamawa, sai kuma inda ba a rasa ba. Amma a yau a koma ma mahaifiyar General Buhari Katsina, yanzu kai ka je ba tsari ko manumfashi abin ko Kankara ko Dutsen Ma ko Ɗan Musa ka ce da su ana tsaro ko Jibiya.
Amma kamar zamani ne ya kawo duk duniya ma na fama da matsalar tsaro.
Ai dan zai iya maka zaɓe shi. In ba zai iya ba me yasa za mu zaɓe shi? Mu bar Jonathan Madada muke kira ɗan dagaji.
To magana tattalin arziki fa, sun ce sun yi kataɓus, an baiwa matasa da dama aikin yi da sauransu. Ya kuke gani?
Ka manta cewa lokacin Jonathan ana sai da mai ₦87, aka zo aka mayar ₦145, 'yan Najeriya suka yi masa uzuri.
Amma shi ma Buhari a baya-bayan nan ya rage farashin man nan daga 145 zuwa 125.
Da ya kwanta ba mai saya. Kai yanzu ka sayi man ina zaka zuba ka je? Duk ƙasashen duniya bayan da ake karɓan man.
Amma dai yayi.
Yayi a mai. In an rasa mai saya ai kyauta zubarwa ma za a yi. Wani gwaninta ne wannan?
Ya watakila dama 'yan Najeriya da dama manoma ne, kuma su sun gani ta harkar noma yadda al'amuran suka bunƙasa, sun iya sama da abincin da za su ci. Ba ka ganin ku da kuka damu da fetur ku ne kuke ta wannan ƙaraji?
Ina da hekta 287, ina da hekta 60, ina da hekta 4, ina da menene duka na noma a ƙasar nan. Ni ban ga wanda yake bada taki ba, in akwai wanda yake bayarwa.
Amma ka san cewar sakamakon irin matakai da tsare-tsare da gwamnatin Buhari ta ɗauka ya sa manoma da yawa sun akwai shekarar da aka samu waɗanda suka fi zuwa aikin hajji manoma ne sakamakon tagomashin noma da suka samu na sakamakon tsare-tsaren gwamnatin Buhari.
Oho, wato magoya bayansa kenan, ni ba magoyin bayansa ba, shi yasa ni ba ni da ba zan iya samu ba ko?
Mafi yawa ake magana 'yan ƙasa.
Ni ba ɗan ƙasa ba ne.
To ina batun rashawa da cin hanci da suka ce kuma sun yi rawa gani.
Waɗanda suke da case case a court an janye, Kuma waɗanda suke gwamnoni waɗanda suka saci kuɗin al'umma, kowa ya sani, miliyan biliyan 300 akwai wanda ya sata, kowa ya san shi. Amma da ya zo ya shiga APC, sunan shi Muhammad, har mai minista ma ya zama.
Kana nufin ba a kotu bace ta janye waɗannan tuhume-tuhume ko kuma bata same su da laifukan da ake zargin su da su?
Daman tun da ka san ƙarya ne abin.
Amma mun ga gwamnoni, mun ga sanatoci, mun ga 'yan siyasa duk da EFCC nan ta bi ta kama da sauran mutane masu hali da aka kama da zamba. Amma kana irin wannan magana kamar baka Najeriya.
Ai ni dan Najeriya ne, a Najeriya ko nake. Yanzu ka je gidana zaka samu mutum 20 zuwa 30. Ai zance ne na soki burutsu na propaganda. Ai mutumin da yake da kunya a idansa a wannan gwamnati bai isa ya zancen tsaro ya ce an samu tsaro ba, bai isa ya zancen cewa ana yaƙi da cin hanci da rashawa ba, bai isa ya ce an taɓuka wani abu a ci gaban al'umma ba. Ka sani fa a Najeriya ne kaɗai inda janar ɗin soja wanda yake da escort ɗin mutum 20 30 bai isa ya kama hanyar Kaduna ba sai ya shiga jirgin ƙasa. An yi wannan zamanin a zamanin Buhari.
Malam Buba Galadima Jigo a cikin 'yan adawan Najeriya. Za mu sake komawa Najeriya, amma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda Amurka ta baiwa dakarun ƙasar manyan motocin yaƙi guda 10 da rumbun ajiye kayan yaƙi. Amurka na cikin ƙasashen da ke taimakawa Nijar wajen yaƙi da masu ikirarin jihadi a Tabasco da kuma yammacin ƙasar. Wakiliyar mu Cima'ila Isfu ta halarci bikin miƙa kayan yaƙin, ga kuma rahotonta daga Yamai.
Taimakon na kayan aikin da gwamnatin ƙasar ta Amurka ta baiwa dakarun ƙasar na Nijar sun haɗa ne da motocin amfanin sojan da kuma ɗakin ajiyar kayan su na tamfuwal daga baki da darajar su ta haura dala Amurka miliyan 1. Hakan kau a ci gaba da ƙoƙarin da gwamnatin ta Amurka ke yi ne na taimaka ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yaƙin da take da ta'addanci. Jakadan Amurka a Nijar ne yayin wani biki na musamman da aka shirya don hakan a cibiyar ajiyar kayayyakin soja da ke Yamai ya damƙa waɗannan kayayyaki ga ministan tsaron ƙasar. Alhaji Idi Bara'u shine jami'in kula da yaɗa labarai a ofishin jakadancin na Amurka. Ya ma manema labarai ƙarin bayani kan wannan taimako, yana mai cewa.
Wannan tallafi na gwamnatin Amurka yana cikin jerin gudunmuwar da gwamnatin Amurka ke kawo ma sojojin Nijar a cikin yaƙi da Nijar take yi da ayyukan ta'addanci na Boko Haram ne, na waɗannan ƙungiyoyi masu kaifin kishin addinin Musulunci ne a yammacin ƙasar Nijar, cewa da iyaka da Mali da Burkina Faso da ma arewacin Nijar. Akwai maganar kayan aiki waɗannan da kuka gani, motoci, akwai kuma wani ɓangare da ya shafi horo, samar da wato ƙwarewa ga sojojin Nijar ta fannin yaƙi.
Shi ma nashi ɓangare, ministan tsaron ƙasar ta Nijar Farfesa Issoufou Katambe da ya karɓi wannan taimako ya bayyana cewa irin haka gwagwarmaya ce gwamnatin ta Amurka ke yi da kanta da ta'addancin.
Mota 10 sun kama da kuma bancin waɗannan motocin 10 sun yi mina babban magazin inda za mu gyara motoci, inda za mu sa fes da tashi da sauransu. Motoci na ɗaukar soji na kuma ana iya ɗaukar kaya ciki. A kowace mota tana iya ɗaukar soji a wajen 20, kuma in kaya na za a sa ana iya sa a wajen ton 6. Yanzu mun zaka mu dai mun ba soji, su yanzu sun sa abin da za su yi da su. Mu aikin mu mu zaka mu ba da, mun ba da tare da ambasadar ɗin Etazuni. Yanzu sauran aiki ba namu na ba, na soja.
Wannan dai ba shine karan farko ba da gwamnatin ƙasar ta Amurka ke baiwa dakarun sojin ƙasar ta Nijar ire-iren waɗannan kayayyakin aiki masu taimaka masa sosai a wannan yaƙi da suke a yankin Sahel da kuma yankin tafkin Chadi. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To a Yaman ƙarfe 7 ne saura minti 12, haka agogo yake a Najeriya, Kamaru da Chadi, daidai da 6 saura minti 12 agogon Ghana. Shirin safe ke zo muku daga nan sashen Hausa na BBC. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, mun wallafa sabbin labarai, ciki har da abin da ya sa shugaba Buhari baya yi wa 'yan Najeriya jawabi akai-akai game da cutar corona. To madalla, idan muka sake komawa Najeriya, wasu rahotanni daga Sokoto Sun ce yawan mutanen da suka mutu a hare-haren da 'yan fashin daji suka kai ƙaramar hukumar Sabon Birni ya ƙaru zuwa mutum 76. Shekaran jiya ne 'yan bindigar suka auka wa ƙauyuka aƙalla biyar na yankin, inda alƙalman farko suka ce an kashe kimanin mutum 60. Ɗazunan da safe na tuntuɓi wato wani mazaunin garin domin jin halin da aka wayi gari yau.
To alhamdulillah, yanzu ne gaskiya mun waye gari cikin natsuwa domin jami'an tsaro sun zo, an kawo sojoji kuma an kawo unit guda na mobile mutum 63 kenan. Kuma shi jiya gwamna ya zo ya kama da ziyara da shi da mai alfarma sarkin musulmi. To wannan abun ya ɗan sa gaskiya mutane sun samu natsuwa da kwanciyar hankali sosai. Sai dai yanzu mutanen ƙauyukan da abin ya faru gaba ɗaya sun fantsama sun dawo nan cikin babban birnin ainihin ita da kwatan local government. Gaskiya har yanzu suna nan da su da dabbobinsu.
Nan Sabon Birnin kenan.
Eh, suna cikin garin Sabon Birni yanzu haka magana da ke da kai, mutane sun kasa koma ƙauyukansu.
To ya ake ciki, ina suke kwana haka?
To da kasan kusan duk al'umma ɗaya ne, galibi duk wanda yake ƙauye yana da 'yan uwa a nan cikin gari. Wani zai duk suna nan cikin gidajen 'yan uwansu, wasu kuma wanda ba su da 'yan uwa suna nan suna biyar wasu 'yan uwan 'yan abokan zaman su na can ƙauyuka, sai su zo su ɓallaɓa su. Za ka ganin su wasu a cikin baranda baranda hakan ga, wasu kuma kwance a wasu wuraren ginin gwamnati haka da sauransu.
To su fa can garuruwan nasu ko kuma ƙauyukan nasu, kamar me kuke ji game da ko an aika jami'an tsaro zuwa ƙauyukan nasu haka ko kuwa?
Eh, akwai jami'an tsaro, ni da ido na na je na ga jami'an tsaro, gaskiya akwai sojoji sosai. Akwai sojoji a ƙauyukan domin jiya har cikin dare ni na ga sojoji da ido na a ƙauyukan gaskiya.
To ko akwai labarin cewar ko an kama wasu haka zuwa yanzu ko an yi wata arangama?
A babu wata arangama domin su 'yan ta'adda ɗin ba su dawo ba, sai dai wani lokaci in ana zaune sai mutane kawai su ciri su ruga da gudu ana cewa ga su nan, ga su nan, ga su nan, kuma ba su ba ne saboda tsoro ya riga ya shiga cikin zukatan jama'a.
Amma game da alƙalma fa, zuwa yanzu an tattara alƙalma an san hakikanin mutane yau mutanen da suka mutu haka?
Ƙwarai kuwa, alƙaluma gaba ɗaya mu a gabanmu mu shaida ne, an tattarar da mutum 75 aka yi ma jana'iza a jiya kafin zuwa sallar magariba, amma dai nan kuma zuwa da dare an ƙara samu ga wani mutum ɗaya, ya zama mutum 76 kenan.
Wani mazaunin yankin Sabon Birni a jihar Sokoton Najeriya. To nan kuma gwamnatin Najeriya ta nuna cewa akwai yiwuwar nan gaba kaɗan za a buɗe harkokin jigilar jiragen sama a ƙasar. Sai dai kamfanoni na jiragen sama sun nuna cewa akwai yiwuwar ƙara farashin tikitin jirgi saboda shirin ba da tazara tsakanin fasinjoji. Daga Legas ga rahoton wakilinmu Umar Shehu Elleman.
Alamu masu ƙarfi kuma kai tsaye da suka fito daga hukumomin kula da jiragen sama Najeriya sun nuna akwai yiwuwa a buɗe zirga-zirgar jiragen sama cikin watan Yuni mai zuwa. Abin da ya bayyana dai shine hukumar kula da filin jiragen sama ta ce ya kama dole a samar da tazara tsakanin fasinjoji, wani abu da ke nuni akwai yiwuwar a ƙara farashin kujerar fasinja ta jirgin sama. Mrs. Henrietta Yakubu ita ce babbar jami'ar hulɗa da jama'a a hukumar filin jiragen sama a Najeriya.
So we're expecting the airlines will up their prices in order to accommodate the physical distance.
Muna sa ran kamfanonin jiragen saman za su ƙara farashin kuɗin kujerar jirgin sama, wanda hakan zai zo da cike giɓin tazarar da za a samar a tsakanin fasinjoji. Na ce mai yiwuwa ne. A ɗaya ɓangaren kuwa za a gudanar da bincike mai yawa akan fasinjoji da ya shafi cutar COVID-19. Waɗannan sun haɗa da zafin jikinsu. Sa'annan ana sa ran su samar da tazara a tsakaninsu a yayin da suke kan layi da kuma lokacin da suke jiran ɗaukar kayayyakinsu. A zauren fasinjoji da ke shirin tafiya ana sa ran a nan ma a samar da tazara a tsakaninsu. Saboda haka za a kawar da wasu kujeru da fasinjoji suke zama saboda dai a tabbatar fasinjoji ba su zauna kusa da kusa ba.
Luggages will be disinfected and pairs of shoes.
Za a fesa wa kayayyaki da takalman fasinjoji maganin feshi. Wannan ne yasa muke kira ga mutane, wato fasinjoji, su zo da wuri.
Tun a farkon makon watan Maris ne da gwamnatin tarayya ta dakatar da zirga-zirgar jiragen sama kafin lokacin. Kamfanonin sun bayar da sanarwar yin haka a wani mataki na kaucewar bazuwar cutar coronavirus. Kaftin Ado Sanusi shine manajan daraktan kamfanin jiragen sama na Aero Contractors a Najeriya.
Mun yi taro da su a Nigerian Civil Aviation Authority, su ne suka nuna mana ƙa'idojin da za a bi Idan za a buɗe harkar jirgin sama, sufurin jirgin sama. To sun nuna wa kowane kamfani ka'idodin da za a bi. To amma ba su faɗi lokacin da za a buɗe wannan harkokin sufurin jirgin sama.
Wasu rahotanni suna nuna cewa akwai yiwuwa a ƙara farashin kowace kujerar jirgin sama.
Akwai gaskiya a cikin magana. Saboda idan an ce za a tabbatar ba a tara mutane da yawa cikin jirgi ba saboda wannan annoba da ta shigo, to kaga dole kenan a rufe wayansu kujeru a cikin jirgin. To kaga ko in jirgi ya tashi da wayansu kujeru ba a sayar ba, to kaga ko mai jirgin ya yi asara.
Hukumar kula da filin jirgin sama ta umarci fasinjoji da su kai ga filin jirgin sama sa'o'i 3 kafin tashin jirgin su, wanda hakan zai baiwa jami'an lafiya a tashar kammala tantance fasinjoji akan yaƙi da cutar COVID-19. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma bari mu je ga wannan sanarwa.
To amma kuma tun gwamnatin naka bai je ko ina ba, ka fara biyan mutane cikin percentage, kai ma bashin ne baka ciyo ba ko dai me ke faruwa?
Duk da ƙalubalen da duniya ke fuskanta na cutar corona, BBC ba ta yi ƙasa a gwiwa ba.
Domin kuwa mun naɗi shirin A Faɗa a Cika, inda muka yi tattaunawa ta keke da keke da gwamnan jihar Nasarawa a Najeriya, Injiniya Abdullahi Sule.
Tambayan Hajiya Hadiza gaskiya ban fahimce shi ba sosai, saboda ta ce 'ya'ya 33 kana ko 31 ne, ina jin akwai ma rashin fahimta akan wannan tambayan.
Shin a ina aka kwana wurin aiwatar da alƙawurkan da ya ɗauka shekara ɗaya da ta gabata?
Kwarai da gaske ba zan manta ba, ai shi ina bacci da shi ina tashi da wannan alkawari ne da na yi.
An dai ce inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa.
Maganan autonomy da kake faɗan nan, gaskiya saboda Allah wannan autonomy ɗin nan ba absolute ba ne.
Ku kasance tare da mu a cikin wannan makon inda za mu kawo muku cikakkiyar wannan tattaunawa.
Kuma za ku iya kallon bidiyon tattaunawar a shafinmu na BBC Hausa YouTube.
Da kuma wasu ɓangarorin shirin a shafukanmu na Facebook da Twitter da Instagram.
Sai kuma shafinmu na bbchausa.com.
To idan an jima ne a yau za mu kawo muku wannan hira a madadin filinmu na Ra'ayi Riga. Da fatan za ku kasance da mu. Yanzu bari na je ga Muhammad Abdu Tudun Wada don jin labarin wasanni a takaici.
Yau ne za a ci gaba da wasannin mako na 29 a gasar Bundesliga, inda za a kece reni tsakanin Freiburg da Bayer Leverkusen. Sai a gobe Asabar ne za a yi wasa biyar tsakanin Hertha Berlin da Augsburg, Schalke da Werder Bremen, Wolfsburg da Eintracht Frankfurt, Mainz da Hoffenheim da fafatawa tsakanin Bayern Munich da Fortuna Dusseldorf. Sai a ranar Lahadi ne za a karkare da karan batta biyu tsakanin Borussia Mönchengladbach da Union Berlin, Paderborn da Borussia Dortmund. An tsayar da ranar 17 ga watan gobe domin ci gaba da gasar Premier ta bana, wadda bullar cutar corona ta sa aka dakatar da wasanni. Saura wasa 92 a kammala kakar 2019-2020. Za kuma fara ne da kwanton wasa tsakanin Aston Villa da Sheffield United da Manchester City da Arsenal. Daga nan ne za a ci gaba da gumurzu daga ƙarshen makon 20 da 21 ga watan Yuni. Liverpool ce ta ɗaya kan teburin Premier da tazaran maki 25 tsakaninta da Manchester City. Kyaftin ɗin Watford Troy Deeney ya shaida CNN cewar a shirye yake koma atisaye bayan da ya tattauna da wani babban jami'in lafiya na gwamnati. Har yanzu Deeney bai fara atisaye ba duk da shirin da ake na ci gaba da Premier bisa matakan lafiya bayan da ƙaramin ɗansa ke kwance yana numfashi da kyar da kyar. Tsohon ɗan wasan Liverpool mai tsaron baya Stephen Warnock ya ce da lokacin da yake taka leda ne zai buƙaci a ce masa gwaji da kuma sakamakon cutar corona kafin ya yanke ko zai atisaye ko kuma ba zai yi ba.
If I was told I was clear and my teammates were clear and the opposition
Idan aka ce min kalau nake, haka ma 'yan wasan ƙungiyata da abokan karawar mu, to bani da wata damuwa. Saboda idan ba mai ɗauke da cutar a tsakanin 'yan wasa, ba wanda zai iya yada annobar. Bar na karkare shirin da wasan ƙwallon golf, inda aka tsayar da ranar 22 ga watan gobe don buga gasar Turai ta British Open. Cikin watan Maris aka dakatar da wasannin ƙwallon golf saboda gudun yada cutar corona.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa. Nan gaba cikin shirinmu na hantsi zai dawo a da minti nan da minti 30 kenan. Kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin, amma kafin sallama bari na maimaito kanin labarai da kuka riga kuka ji. Wato an ce shekara kwana yau ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari Ya cika shekara guda da sake ɗarewa karagar mulki a wa'adi na biyu. Kun ji ra'ayoyi mabambanta na.